Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki.
Ƙwarai kuwa.
Yau muna kashi na 21.
Ƙwarai kuwa.
Idan ba a manta ba, shirin nan guda 100 ne. Sakamakon in muka fiddo ƙazamin hadisai sai a riƙa ce ai Qur'ani suke fassarawa. Muka ce a'a, tun da haka ne ku za mu kawo hadisi guda 100, kowanne ku gwada mana ayar da ya fassara. Hadisin da za mu kawo yau yana cikin Sahihu Muslim, aljuzu sani, hadisi na 300, a'a, 3004.
Na'am.
Ɗauko mana Sahihu Muslim.
To.
Shi hadisin ya zo ne ya hana hadisi, shi kan shi hadisin.
To.
Gashi hadisi ne ya zo ya hana hadisi. A hadisin ne aka ce manzo Allah ya ce kar ku sake ku rubuta min wani abu wanda ba Qur'ani ba. Aka ce duk wanda ya sake ya rubuta wani abu ba Qur'ani ba, maza ya shafe shi. Kenan yanzu Bukhari na cikin haɗari, Muslim na cikin jaddanja, Turmuzi yana jaddanja, domin hadisi ne ga ya cikin Muslim, inda za a gaskata shi, shi cewa ya annabi ya ce la taktubu anni.
Ƙwarai kuwa.
Bari mu shiga cikin hadisin. Mu shiga Sahihu Muslim, aljuzu sani, juz'i na biyu, hadisi na 3004. Yace an Abi Sa'id al-Khudri, daga Sa'id al-Khudri, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah ya ce la taktubu anni, shine qala, ya ce la taktubu anni, kakku sake ku rubuta wani abu ku ce daga wuri na yake.
To.
Shine ma'ana la taktubu anni, kakku sake ku rubuta wani abu ku ce daga wuri na. Ya ce wa man kataba anni ghayra alqur'ani, duk wanda ya rubuta wani abu ya ce daga wuri na yake, ya ce in dai ba Qur'ani ba ne, ya ce falyam ho, ma zai shafe wannan abu. Kaka sara kaka.
Sara kaka.
Kenan yanzu duk wanda ya sake ya ɗauki wani littafi ya rubuta wani abu ya ce daga annabi, ƙalubale ne, ƙaryata wannan hadisin yake.
Ƙwarai kuwa.
Abin da nake so shine ina masu ilimin zamani su shiga cikin hadisan nan su binciko. Ko kuna da damar tunani, ai ba a hana ku tunani ba. Malaman da suka karatun larabci na addini shine malaman suka ce masa wai ba da hankali ake yi ba. Kuna tabbata ba wanda zai hana ku aiki da hankalin ku.
Gaskiya ne.
Dan ban ga dalilin Allah ya yi abu ka ce wai ban yin aiki da shi ba.
Bai yiwu.
Ya ban ido baka iya hana ni in kallo da shi, ya ban hannu baka iya hana ni yin aiki da shi. To ya zai ban hankali shi kuma ka ce wai ba zan aiki da hankali ba a addini? Kuma baka san wani abun mamaki ba, Alaramma. Wannan ayar, mu karanta ayar da hadisin ya karyata tukunna, sannan sai mu mangari wata magana.
Gaskiya ne.
Duk cikin wannan shirin ne. Magana shine, kaga Abu Huraira da ake magana. Shi wa Abu Huraira duka in ka karanta tarihi shi, shekara 3 da 'yan watanni ya yi tare da manzon Allah. Duk zaman da aka yi a Makka, shekara 13 nan bai musulunta ba. Da aka je Madina ma sai da aka yi shekara 7 duk bai musulunta ba, amma ya fi kowa yawan hadisi. Ka san irin hadisin da ya kawo? Ya kawo hadisi wa 5374.
To.
Shi kuma Sayyidina Abubakar an ce shi ne farkon musulunta a cikin maza baligai, amma duka duka hadisin da ya kawo 142.
To.
Ɗari ɗaya da 42.
Da 42.
Shi ma akwai ruwaya da ta ce ka je ka karanta Tazkiratul Huffaz, shi cewa a tattaro mai hadisan da ya kawo din ma yasa ya ƙone su. Shi Sayyidina Abubakar. Nan zaka gane shiri ne kawai, sunayen mutane ne ake sa, sai a zaɓi wani suna kawai a sa a ci gaba da ƙarya ana cewa in ji wannan mutumin. Amma yanzu wanda ya zama duka shekara 3 da 'yan watanni ya yi da musulunta manzan Allah ya rasu, ina ya samo ya fi kowa hadisi, ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usmanu, ya fi Aliyu, duk cikin sahabbai kaf wanda suka musulunta sadda Alkur'ani ya zo, aka ce duk ya fi su hadisi, ba wanda ya kai shi yawan hadisi, kuma shi shekarar shi 3 da watanni tare da manzan Allah. Duk wata ƙazamta, hatta maganar mahaifiyar manzan Allah nan da aka tuna wata, shi ya kawo hadisin.
Kai kai.
Duk wata muguwar ƙazamta zaka ji an ce daga wurin shi ne. Nan zaka gane ashe ba wai sahabban manzon Allah ne na gaskiya waɗanda suka bi manzon Allah sau da kafa ba, a'a, kawai wasu ne suka zanna suka shirya sunayen mutane suka ci gaba da kanta da ƙarya suna cewa in ji sahabban manzon Allah.
Ƙwarai kuwa. Haka yake.
Amma in ba haka ba, ya za a ce ga waɗanda duk abubuwan na musulunci tare da su aka faru, aka yi shekaru Makka tare da su, aka yi hijira, aka je Madina, amma a ce dukka a tsawon shekara 23 nan su ba su ruwaici hadisin da ya kai 150 ba? Kamar yanzu shi Sayyidina Abubakar da aka ce shine farko cikin baligai ya musulunta.
Ƙwarai kuwa.
Manzon Allah na zuwa da da'awa take ya ce ya yarda, amma wai hadisi duka 142. Shi ma a wata ruwaya an ce waɗanda ya tattara ma ya ƙone.
To.
Shi kuma wannan a ce shi kuma hadisi 5,000, ka tuna dubu ha, 5,374 shi kadai. Kuma daga ƙarshe ya zo, su sauran duk ba su kishi manzo Allah, ba za su haɗu maganganun ba sai shi. Saboda haka shiri ne kawai, kawai an ƙirƙiri sunayen mutane ne, aka ƙirƙiri ƙarairayi aka jona haka kawai dan a bata addinin musulunci. Allah ma wannan hadisi da yake cewa la taktubu anni, kar ku rubuta min komai. To in har kawai aka samu wani ya zo ya rubuta wani abu, to ya ƙaryata wannan ayar wa man yushaqiqir rasula.
Kwarai ko.
Karanta mana.
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولي ونسله جهنم.
Ƙara wata aya da shi wannan hadisi ya ƙaryata, fal yahzaril ladzina yukhalifun.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Kenan duk wanda ya sake ya sabawa umarnin manzo Allah, fal yahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi. Wato duk masu sabawa umarnin manzo Allah su ji tsoron wata fitina za ta iya samun su. To yanzu ga hadisi a rubuce an ce la taktubu anni, manzo Allah ya ce kar ku sake ku rubuta wani abu ku ce daga wurina. A Sahihu Muslim hadisi na 3004 ya ce wa man kataba anni ghayra alqur'ani, duk wanda ya rubuta wani abu ya ce daga wurina, ya ce in dai ba qur'ani ba ne, falyamhu, to ya shafe wannan abu. To yau sai aka samu ga Bukhari shi ya rubuta, ga Muslim ya rubuta, ba saba ma wannan aye ba ne?
Saba ce.
Ya ƙaryata wannan hadisin.
Kwarai ko.
Da haka in dai da gaske za a aiki da hadisi, to shi wannan hadisin a zo a yi aiki da shi, shi kuma ana yin aiki da shi, to daga nan sauran wannan littattafan su kuma sun tashi daga aiki.
Gaskiya ne.
Ashe ma kenan abin zaɓe ne.